Yadda saman bakwai take. Shin ko ka taɓa tsayawa ka yi tunanin yadda sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku har zuwa sama ta bakwai suke? Shin ko ka san abin da ake nufi da saman duniya? Shin ko ka san cewa Annabi Sulaiman alaihi salat wassalam yana da jirgin sama? Amma da Allah dan ba ni mintuna kaɗan in yi maka bayani. Haka halayyar mu 'yan adam take, da zarar mun ji an ambaci sunan abu, to sai mun san yadda muka yi muka fasalta hotonsa a cikin zuciyarmu. Duk kuwa da cewa ba lallai ba ne yadda muka fasalta abin ya kasance haka yake a zahiri. Hakan kuma yakan yi tasiri sosai a zukatanmu, ta yadda ko da daga baya mun ga yadda zahirin hoton abin yake, to mukan ɗauki lokaci kafin mu iya goge hoto na farko da muka saƙa a cikin zuciyarmu. Kamar da yadda muka bayani a bidiyonmu mai taken bangon duniya cewa mutane da yawa na fasalta bangon duniya a matsayin wata ginanniyar katanga wadda ta kewaye illahirin duniyarmu a cikinta. Kamar da yadda mai gida yakan kewaye gidansa da katanga, amma kuma a zahiri gaskiya ba haka abin yake ba. To kamar haka ne fa a lokacin da muna yara, in muka ji an ambaci sama ta ɗaya, sama ta biyu har zuwa sama ta bakwai, musamman a kisar ziyarar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai saman bakwai lokacin Mi'raji. Duk sanda na ji an ce sai mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai kuma mala'iku suka ce wane ne?
Tafiya sai muka isa sama ta ɗaya. Mala'ika Jibril ya ƙwanƙwasa ta, aka tambaya wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Kai da wane ne? Ya ce da ni da Muhammadu ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To abin da ke fara zuwa kaina a matsayin sammai shine, idan kai sama sosai iya inda muke iya ganowa idan mun ɗaga kanmu sama, to za ka taras da ƙarshen saman duniya, inda kuma daga ƙarshen saman duniyar ne za ka ƙara lulawa ka yi sama, inda har za ka kai ga wata ƙofar wadda aka kifo ta take kallowa saman duniya. To nan ne sama ta ɗaya. Bayan kuma ka shiga ta cikin ƙofar sama ta ɗaya ba tare da ka fito ba, sai ka ƙara lulawa sama, inda har za ka kai ga wata ƙofar wadda ita ma aka kifo ta take kallowa sama ta ɗaya, nan ne sama ta biyu. Haka za ka yi ta yi har zuwa sama ta bakwai. Wato dai wata a cikin wata, goyon goyo. To wannan shine tsohon zatona na yarinta a game da sammai. Kuma bana koyin ƙila wa ƙala cewa manyanmu da yaranmu har ya zuwa yanzu wasu haka suke tunani. Sai dai kuma wannan tunanin mu muka tsara kanmu da kanmu, kuma ba lallai ne a ce haka al'amarin yake ba. Kuma dai hakan ma kwata-kwata bai bayar da wata ma'ana ba. Da farko dai, saman duniya ita ce wadda muke kira da rumfar kariyar duniya, ko kuma in ce atmosphere da Turanci. Kuma dai ba fa ita ce sama ta ɗaya ba. Ita wata rumfar iska ce wadda ta lulluɓe duniyar mu ta kowane ɓangare. Kuma nisanta ya fara ne daga inda kake in ka ɗaga kanka sama har zuwa nisan kimanin kilomita 10,000 zuwa 15,000 a sararin samaniya. Kuma dai ba don ita wannan atmosphere ko in ce rigar kariya ba, to da fa rayuwa irin wadda muka sani ta dabbobi da tsirrai ba lallai ne ta samu ba. Bisa ga dalilai kamar haka, ita ce take turkewa iskar da muke shaƙa a cikinta don gudun kada iskar ta fice. Sa'an nan kuma ta hana iskar da za ta iya illatar da mu shigowa. Ita ke kare mu daga radiation, wato zugin zafin rana. Da kuwa a ce babu ita, to da tuni wannan zugin zafin rana ya jima da soye mu. Amma ita takan tacewa zafin ya yi daidai da yadda dabbobi da tsirrai za su iya amfani da shi ba tare da ya illatar da su ba. Abubuwan da suka samar da ita wannan atmosphere sun haɗa da kaso 78 na sinadarin iskar nitrogen, kaso 21 kuma na iskar oxygen, kaso 0.9 kuma na argon, sai kuma kaso 0.1 na sauran iskoki wadda suka haɗa da su iskar carbon dioxide wadda muke fesarwa in mun shaƙi oxygen, iskar methane, water vapor, sai kuma neon. Idan muka yi la'akari da yadda fasalin duniyoyi da taurari yake, to da wurwuri za mu fahimci cewa ita ma fa duniyar mu a sararin samaniya take. Kada ka yi mamaki idan na ce da kai kamar yadda kake hangowa wata a ɗangale a cikin sararin samaniya yanzu haka, to da a ce za ka koma kan wata kuma ka juya ka kallo duniyar mu, to da kamar yadda ka hango wata a ɗangale a sararin samaniyan nan haka za ka hango wannan duniyar tamu. Bambanci ɗaya kawai shine duniyar mu ta ninka wata girma aƙalla sau huɗu. Don haka za ka ganta ɓargwaleliya saɓanin yadda wata yake. Wannan bayani da zan kawo fahimta ta ce kawai wadda kuma ta ci karo da tunanina na yarinta. Dama dai tuni Alƙur'ani ya sanar da mu a game da sammai, kuma a bidiyoyinmu na baya mun yi ƙoƙari wajen fasalta mutane yadda tsananin girman sararin samaniya yake. Abin da nake ƙoƙarin cewa a nan shine kowace sama daga ta ɗaya zuwa ta shida banda ta bakwai sun kasance duniyoyi ne. Eh ƙwarai, ina nufin duniyoyi dai irin wadda ka zata.
Kuma fa sun kasance daban-daban suke, ba goyon goyo irin yadda albasa take ba, saɓanin yadda muke tunani, kowacce tana inda take daban. Amma fa ba fa wai ina nufin lallai ne sinadaran su su kasance iri ɗaya da sinadaran da suke wannan duniyar ba. Kazalika kuma rayuwar da take can ma ba lallai ne ta kasance iri ɗaya da wadda muke da ita a wannan duniyar ba. Amma dai kamar yadda muke da duniya a nan, haka ake da duniya a can. Ma'ana wadda za ka je ka sauka a kansu kuma ka ga gidaje. Wani hadisin sahihi Al-Bukhari yana cewa aljanna ko kuma in ce sammai suna da hawa-hawa har guda 100. Kuma tsakanin kowanne hawa zuwa na kusa da shi akwai nisan da ya kai daga ƙasa zuwa sama. Amma ita kuma saman bakwai ta kasance al'arshin Ubangiji, don haka akwai ta tun kafin Allah Subhanahu wata'ala ya halicci sammai. A lokacin da babu kalmomi na zamani wadda za ka iya amfani da su wajen ambaton abu a matsayin sunansa, domin kuwa babu ma abin kwata-kwata, ballantana har a sa masa suna. Misali, yanzu idan na ce Annabi Sulaiman radiyallahu anhu akan jirgi yake yin tafiye-tafiyensa, sai fa wani ya fusata, ƙila ma ya zage ni. To saurara ka ji abin da Alƙur'ani mai girma ya ce a Suratul Saba aya ta 12. Allah mai girma da ɗaukaka na cewa mun hore wa Sulaiman iska. Wato dai mun hore wa Annabi Sulaiman, Allah ya ƙara yarda da shi, ikon yin tafiya a cikin iska. Sa'an nan ya ƙara da cewa yakan iya yin tafiyar wata guda a cikin safiya kawai. Sa'an nan yakan iya yin tafiyar wata wata guda ko in ce dawowa a cikin yammaci. Sannan muka hore masa idon ruwa wadda yake bulbulowa da narkakken ruwan tagulla. A yanzu mun sani cewa ƙarfen tagulla shine irin ƙarfen da yake cikin wayoyin wutar da suke gidajenmu. Sa'an nan muna sane da cewa shu'uman jirage ka iya yin amfani da narkakken ruwan tagulla wajen yin bala'yayyen gudu kamar yadda muka taɓa kawo muku a bidiyon mu da ya gabata. Kasancewar a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yin wannan batu, mutanen wannan lokacin ba su san meye jirgi ba, don haka ba su da kalmar furta jirgi, shi yasa aka bar su a haka daidai da fahimtar su. Kuma na yi imani cewa dukkanin waɗanda suke da ilimi za su fi gamsuwa akan cewa Annabi Sulaiman akan jirgi yake tafiya. Ba kamar yadda muke fasaltawa a cikin zukatanmu ba cewa tsallai kawai zai yi sai kawai a gan shi akan iska yana tafiya. Kazalika a yanzu muna da wayewar cewa idan har fa za ka yi tafiya mai gudu a cikin iska, to alal aƙalla kana da buƙatar gilashin da zai rufe dukkanin fuskarka. Idan ba haka ba kuma, to numfashi ma ba za ka iya shaƙa ba, ballantana iya ganin me ke gabanka. Na san su kuma masu yin zagi a game da wannan batu, to za su yi ne fa wai akan an alaƙanta Annabi da jirgi. Domin su a iya tunaninsu shi fa jirgi ƙirar Turawa ne, waɗanda kuma ba musulmai ba ne. Kuma dai irin waɗannan mutanen ne ke tunanin cewa duk wani batu da ya shafi addini to fa ba za a fasalta shi a zahiriya ba, sai dai a fasalta shi a baɗiniya. To daga yau ina yi musu tuni da cewa Allah Subhanahu wata'ala da kansa shi ya halicci jirgi, kuma shi ne ya halicci waɗanda suke haɗa jirgi. Kuma a game da tarihin annabawa wadda Alƙur'ani da kuma hadisai suka kawo mana, abu ne fa da ya faru a zahiri. Nan gaba kuma za mu zo da bidiyoyi na musamman a game da irin jiragen da annabawa suka yi amfani da su. A tare da ku, Junaidu Tanko, ana tare.